Mataki na farko na imani shine idan Ubangiji ta'ala ya faɗi hukunce hukunce cikin Alkur'ani, manzansa ya faɗa, an isar mana, mataki na farko na imani mu ji mun gamsu wannan hukuncin Allah ne. An gane ku? Daga nan gurin sai mu tafi mataki na biyu, yaya za mu yi abin nan da aka faɗa, ga mu da muna cikin sa dumu dumu, gashi ko laifi ne, ya za mu yi mu daina? To mataki na biyu kenan. In har mutum ya fara wannan tunanin, to akwai sa ran alkhairi ta tare. Amma wanda zai ji baya san a faɗa, dan me aka faɗa, ko wanda zai ji da aka faɗa da shi ake, ko wanda zai ji shi aka yi wa habaici ko an zage shi, wannan ba mataki da ake buƙata mummuni ya samu kansa ciki. Farko ya gamsu cewa hukuncin Allah ne. Na biyu sai zai fara tunanin yaya zai ya gyara. Da yayi kaza, ko da ya bari ana kaza, ko da ana kaza a gabansa bai hana ba, yanzu ya za a iya gyara? In ba zai iya gyarawa gaba ɗaya ba, ya za a iya rage barnar? Ya rage kashi 10, kashi 20, kashi 30, kashi 50 cikin 100, gwargwadon ƙarfin imanin sa, gwargwadon abin da zai iya rage wani barna. Akwai wanda Allah bai wa taurin rai, ya ba shi ƙarfin hali, ya ba shi jajircewa, wanda idan ya zo dai ya fahimci barna ce 100% sai ya kawar da barnan. Akwai wanda zai ga cewa a'a, matakin imanin sa 20 zai fara tunkuɗewa, wata rana ya tunkuɗe 10, wata rana ya tunkuɗe 40, har dai a hankali a hankali. Akwai wanda zai ga 50 zai iya turewa, akwai wanda zai ga 70 zai iya turewa, gwargwadon ƙarfin imanin mutum, gwargwadon yadda yake ɗaukan wa'azi ya yi tasiri, ya ga ya sa shi cikin maganganunsa da ayyukansa.